والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, barka da sake saduwa a karatun littafin Mustalah al-Hadith, wallafar al-Imam al-Muhaddith, wallafar al-Imam al-Mufassir al-Faqih Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Wanda wannan shi ne darasin mu na uku. Idan ba manta, a darasin da ya gabata mun karanta abin da ya shafi wasu ta'arifat da malai gabatar, tun daga ta'arifin mustalah da kuma ta'arifin hadith da al-khabar da al-athar da al-hadith al-qudsi. Ilmin mustalah muka ce suna nawa gare shi? Ha? Guda huɗu. Na farko, ilmu ad-diraya ko ilmu al-hadisi dirayatan. Ha, na biyu, mustalah al-hadith. Na uku, ulum al-hadith. Na huɗu, usulu al-hadith. Waɗannan sunayen al-hadith guda huɗu ke. Me bambancin al-hadithul qudsi da al-hadithun nabawi?
الحديث القدسي بين القرآن والحديث النبوي.
Bambanci tsakanin al-hadithun nabawi da al-hadithul qudsi. Me hadithul qudsi da farko?
حديث القدسي ne wanda manzo Allah ya daga Allah.
Hadisul Qudsi shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rawaitowa daga Ubangijin shi. Wanda ma'anar shi daga Allah ne, amma lafazin na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. To, al-hadithun nabawi?
Hadisin nabawi shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lafazin shi da ma'anar daga wasu ne?
Duka daga Allah.
Tayyib. Bambanci hadithul qudsi da Qur'ani?
Bambanci shine
Ban ji ba.
Na farko
A al-hadithul qudsi shi da Qur'ani nake cewa, me bambancin su?
Suna da bambance da bambance da yawa.
Eh, bambancin da nake tambaya.
Na farko, Qur'ani mutawatir ne.
To, hadithul qudsi fa?
Shi ana iya samun ahad ciki.
Tayyib. Na biyu, bambanci na biyu.
Bambanci na biyu, shi an karanta Alƙur'ani ana ta'abbudi tilawati.
Ana ta'abbudi da tilawar shi. Al-hadithul qudsi kun ba ta'abbudi da tilawar shi. To, sai mu je mas'ala ta gaba. Ma ya ce aqsamu al-khabar bi'tibari turuqi naqlihi ilaina. Ba ku jin wani ƙari? Aqsamu al-khabar bi'tibari turuqi naqlihi ilaina. Karkasuwa da rarrabuwar al-khabar da gwargwadon hanyoyin da yake isowa zuwa gare mu. Yanzu ba ana maganar inganci ko rashin inganci ba ne. A'a, ana magana ne kan labarin da za a rawaito ma. Idan muka kalli hanyoyin da yake bi ya zo muna, to ya kasu gida-gida. Tunda akwai labarin da mutum ɗaya ne zai rawaito shi, akwai labarin da mutum biyu ne, akwai wanda mutum uku ne, akwai wanda jama'a masu yawa ne. Kenan lura da hanyoyin da wanda labarin ya zo muna da shi, labarin yakan sha bambam. Abinda mutum guda ya rawaito baya zama tuwa abin da mutum 40 suka rawaito. To shine ma da ya ce yanqasimul khabaru, labari yakan rarrabu, bi'tibari turuqi naqlihi ilaina, lura da hanyoyin da aka rawaito shi, aka nakalto shi zuwa gare mu, ila qismayn, ya kasu gida biyu. In mun lura da hanyoyin, ya kasu gida biyu. Mala ya ce mutawatirun wa ahad. Ko dai hadisin da ake kira mutawatir, labari wanda yake mutawatir, wa ahad, Ko kuma hadisi, ko ka ce labari wanda yake na ɗaiɗaiku, labari wanda yake na ainihin ɗaiɗaiku. Kafaru bi'tibari turuqi naqlihi ilaina ila qismayn. Al-khabar ko kuma al-hadith yakan karkasu, wa alaikum salam, yakan karkasu lura da hanyoyin da yake bi ya iso a gare mu, ila qismayn, zuwa kashi biyu. Kashi na farko mutawatirun wa ahad. Kana iya karanta shi da mutawatirun ko mutawatirin wa ahad, mutawatiri da ahad. Idan aka ce mutawatir shine wanda ya yaɗu. Idan aka ce ahad, labarin ɗaiɗaiku ke. Malai ce al'awwal, matsala ta farko, al-mutawatir. Ababen da za mu karanta a cikin shi: al'alif, na farko ta'arifu, za mu ji fassara da bayani kan menene mutawatir. Na biyu za mu ji aqsamuhu, malam zai mana bayani kan gida nawa shi al-mutawatir ya rarrabu ya karkasu, ma'a tamthil, tare da buga maka misali. Idan ya ce ya kasu gida biyu, sai ya ce ga kashi na farko kuma ga misali shi, ga kashi na biyu kuma ga misali. Jim, ma yufidu, abin da zai fa'idantar da kai. Idan ka san cewa wannan hadisi ne mutawatir, wace fa'ida za ka samu, wani umarni zai umarnar da kai? Malam zai tattauna wannan. Da haka sai ce lamba ta farko al-mutawatir. Idan aka ce hadisi mutawatir, ma rawahu jama'atun, shine hadisin da jama'a da yawa suka rawaito, wanda ita wannan jama'a ko su wannan jama'a yastahilu fil 'ada, ba zai yiwu ba a al'adance, an ya tawaqa'u 'ala al-kadhib, a ce kan haɗu kansu ya haɗu akan ƙarya. Yastahilu daga al-mustahil ne, shine abin da baya yiwuwa. Ma'ana yastahilu fil 'ada, abu ne wanda ba zai yiwu ba a al'adance, an ya tawaqa'u 'ala al-kadhib, a ce sun yi ittifaki kan ƙarya. Akwai irin adadin jama'ar da idan suka nakalto ma magana, in dai kana da hankali, to ba za ka yi ƙaryatar da magana. An fahimta? Yanzu yadda da cewa an yi sahabi Abubakar radiyallahu anhu, kaga ba ga Abubakar ba, a gani? To yanzu in dai ba mutum mahaukaci ba ne zai zo ya ce wani babu wani sahabi da ake kira suna Abubakar, kawai tatsuniya ce ake mutane. Ba za ta yi ba, saboda labari ne wanda jama'a sun rawaito shi daga jama'a, daga jama'a, daga jama'a, wanda yakan iya zamantowa abu ne wanda ya zamanto mustahil. Ba za a yi ba al'adance a ce duk jama'an nan sun haɗa kai sun yi ƙarya. Musamman irin labarin da jama'ar da suka rawaito shi ɓangarorin su ma daban-daban. Wani ya hito daga gabas ya gaya ma wani, daga yamma ya gaya ma wani, daga kudu, wani daga arewa, duk su gaggaya maka labarin iri guda. To wannan yana shi ake kira al-mutawatir. An fahimta? Wa asnaduhu, kuma su jama'an sun jingina wannan labarin da suka rawaito ko hadithin da suka rawaito, sun jingina shi, shine asnaduhu ila shay'in, zuwa ga wani abin da yake mahsus, wanda ake jin samatar shi, wanda ake ji, shine al-mahsus. Asulin al-his ko kuma al-mahsus shine abin da ake iya ganowa ta hanyoyi guda biyar. Abin da za ka iya ganin shi da idonka, ko ka shaƙa iskan shi, ko ka ɗanɗana ɗanɗanon shi, ko ka ji shi da kunne, ko ka taɓa shi da hannunka. An fahimta wannan? Wannan su ake ce ma alhis ko alhawasil khams. An fahimta? Kafofi guda biyar da ke isar maka da saƙo. To idan jama'a suka rawaito wani abin da su jama'ar al'adance ba za su iya, ba za ta yi a ce kansu ya haɗu a kan ƙarya ba, kuma abin da suka rawaito na labari sun jingina shi ne ga ɗaya daga cikin ababen nan guda biyar. Tunda labari ne, mu ce misali sun jingina shi ga as-sama, su ce sun ji da kunninsu.
Mutum ya ce na ji annabi ya ce kaza, wannan sabin ya ce ni ma na ji, wancan ma ya ce ni ma na ji, wancan ma ya ce ni ma na ji, har a samu adadi mai yawa. Ko su ce ra'ayina, mun gani da idanu. Ka wannan duk sun gina shi ne ga me? Ga alhissu. Sun jingina shi ne ga alhissu. Amma kaga gini kan wannan abin da aka jingina ga hankali ba shiga ciki. Yanzu a hankalce akwai abin da babu shi a zahiri, a hankali ne kake tabbatar da shi. An fahimta? To ba kan wannan ake magana, wannan sun jingina shi ga alhissu, su ce sun ji ko sun gani. Nan da mala ya ce ma rawahu jama'atu, abin da jama'a suka rawaito. Wani zai iya tambaya, jama'a mutum nawa ke? Da mutum nawa jama'a suke fara? Biyu, wani ya ce uku. A Hausance da mutum nawa ake fara jama'a? Biyu. Tayyib. A larabce akwai saɓani tsakanin malaman lugha. Akwai wanda suke cewa daga mutum biyu, akwai wanda suke cewa daga mutum uku. An fahimci wannan? To amma malaman hadisi sun tattauna wannan mas'ala da mutum nawa ne ake iya cewa wannan hadisi ya zama mutawatir. Waɗansu suka ce mutum 10. In dai adadin maruwaitan sun kai mutum 10, to sai a ce mutawatir. Waɗansu suka ce mutum 12. Waɗansu suka ce mutum 20. Waɗansu suka ce mutum 40. Waɗansu suka ce mutum 70. To duk wanda ya gayi wani adadin shi bai rasa wani nassin da ya riƙe ko wani ƙiyasi da yake riko da shi. Misali, wanda ya ce mutum 40 ya ga damar ya ce ma a saboda da mutum 40 aka fara sallar juma'a. Kamar irin abin da ya faru a mas'ala ta ne, a mas'ala ta adadin mutanen da ake sallar juma'a da su. Wani sai ce sallar juma'a mutum 40 ne adadinta, saboda me? Sai ce saboda mutanen da aka fara sallar juma'a da su malaman sira sun tabbatar cewa mutum 40 ne. Wani sai ce mutum 12. Ce me dalilinka? Sai ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Lokacin da aka kawo abincin nan, fatake suka shigo, aka watsi aka bar annabi a masallaci, mutum 12 suka rage. Da haka sai ce to adadin mutum 12. An fahimta? Shi yasa Ibn Hajar As-Suyuti kai a cikin Alfiya yake cewa fal mutawatiru wa qaumun haddadu bi 10 wa huwa ladayya ajwad. Yace shi a wajen shi wadansu malamai sun ce mutum 10 ne, amma shi a wajen shi 10 ɗin nan ya inganci. Wal qawlu bi 12 aw 20 wa 40 ko wa 70 wa 40 yuhka, su ma ana hakika cewa 40 ne, mutum 20 ne. Lakin sai dai al-muhaqqiqun daga cikin malamai, malaman da suke bibiyar matsaloli su yi tahqiqi, abin da suke tabbatarwa shine mutawatiri baya da wani adadin da za a kayyade shi. A duk dai wata jama'a wadda ita wannan jama'ar sun rawaito abin da a al'adance irinsu ba za a ce sun haɗu a kan ƙarya ba, ba za ta yiwu ba, to wannan shi ne mutawatir. Amma abin da ba mutum guda ba, ya zama to ba mutum biyu ba, ya zama to ba mutum uku ba, an fahimci wannan? Tunda ya hadisi mutum guda ya rawaito shi yana cikin khabar ahad, in mutum biyu ne cikin khabar ahad, mutum uku ne cikin khabar ahad, kamar za mu zo mu gani. Ma'ana duk dai abin da ya tsallaka mashhur yayi sama, to kawai mutawatir. An fahimci wannan? Mas'ala ta biyu, mala ya ce wa yanqasimul mutawatiru ila qismayn. Mutawatiri ya kasabtu zuwa gida biyu, ya kasu gida biyu ke. Mutawatirun lafzan wa ma'nan. Akwai hadisin da mutawatiri lafazin shi, wato kalmomin shi mutawatirai ne, haka ita ma ma'anar mutawatira ce. Ababe guda nawa ke? Biyu: kalmomi da ma'anarsu, kalmomin da ma'anarsu Dukkan su ne mutawatirai. Wa mutawatirun ma'anan faqat, da wanda ma'anar shi ta yaɗu ne, ita ma'anar ce mutawatira, amma lafuzzan ba mutawatirai ba ne. Ma'anar in ka ɗauko wannan lafazin da wancan da wancan ka haɗa su, sai su baka ma'ana guda, amma lafuzzan sun sha bambam. Shi ne ma'anar, kamar yadda za mu zo. Sai ma ne ce fal mutawatiru lafzan, abin da ake ce ma hadisi mutawatiri lafzan wa ma'anan mattafaqa ruwatu fihi, shine hadisin da marwaita suka yi ittifaqi akan rawaito shi ala lafzihi, suka yi ittifaqi kan lafazin wa ma'anahu da ma'anar shi gaba ɗaya. Marwaita sun ittifaqi kuma waɗannan ababe guda. Sai ce misali shi qauluhu sallallahu alaihi wasallam, magana annabi da yake faɗa cikin Sahih Bukhari kenan, cikin Sahih Muslim, wato kamar yadda suka rawaito: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Zalla ce wanda ya min ƙarya da gangan, to falyatabawwa maq'adahu minan nar, to mutum ya zauna a mazaunin shi na wuta, ya kama kujerar shi ta wuta. An fahimci wannan? Amma da gangan, wanda ya da gangan. To yadda ka ji wannan lafazin, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kamar na ai lafuzza ne, to kuma suna da ma'ana. Ma'ana shine ne haramta kirkiro ƙarya da gangan akan annabi. To da lafazin da ka shi ɗin nan da ma'anar shi, faqad rawahu 'an annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya rawaito wannan lafazin da ma'anar shi daga annabi sallallahu alaihi wa sallama aktharu min 60 sahabiyyan, sama da sahabi 60, kowane haka yake hadisi. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan ma ya ce ya ji annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, sama da sahabi 60. Minhum al-asharatu al-mubashshiruna bil janna, daga cikin su ma akwai al-asharatu al-mubashshiruna bil janna, bal sun ma wuce mutum 60. Suyuti cikin alfiya cewa yake 75 rawahu man kadhaba wa minhum al-asharatu thumma intasaba. 75, mutum 75 suka rawaito wannan hadisi daga cikin sahabbai. Kaga yanzu da aka ce kai ma hadisin hukunci lura da sahabban da suka rawaito shi, ai sai dai ka ce mutawatiri ne dole ko baka so. In ka'idar ka mutum 10 ne ya wuce 10 ne, in ka'idar ka 12 ne ya wuce, in 20 ne ya wuce, in 40 ne ya wuce, in 70 ne ma ya cika. Kaga kenan sai zaman to me hadisi ne mutawatir. An fahimta? Sai ya ce minhum al-asharatu al-mubashsharuna. Shi mun nan fataha ake mata, al-mubashsha ba al-mubashshiruna ba. In ka ce mubashsharuna, waɗanda aka yi musu albishiri da aljanna, su 10 ɗin. Amma in ka ce al-mubashshiruna, wanda suke mutane albishiri ke, ma'anar ta sake ismul fa'il ne da ismu al-maf'ul. So ya rashar mubashshiruna bil janna? Abubakar, sannan wa? Umar, sannan Usman, sannan Ali. Waɗannan guda huɗu daman an san su. Az-Zubair ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Auf, ha, Talha ibn Ubaidillah, ha, Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai wa? Sa'id ibn Zaid. Sun cika? Abu Ubaidah. Sa'id wa Sa'd wa ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. In ka haddace wannan baitin, ka haddace shi da ya maka sauƙi, tunda dama al-khulafa ar-rashiduna kowa ma ya san su, ko da masu jafa'i sun san su. An fahimta? Malai ce warawahu an haula'i khalqun kathir. Wannan hadisi din sai kuma aka samu waɗansu mutane masu tarin yawa suka rawaito shi an haula'i sahaba, daga waɗannan sahabbai. Kina wannan shine al-mutawatir al-ma'nawi, al-mutawatir al-lafzi kai, lafzan Al-mutawatir lafzan wa ma'nan. Eh na'am. Al-mutawatir lafzan wa ma'nan. To sai daga ba wal mutawatir ma'nan, da kuma mutawatirin da shi ba lafuzzan ba ne suka zamanto mutawatirai, sai dai ma'anar ce ta zamanto mutawatira. Ma mattafaqa fihi ruwatu, shine abin da marwaita suka ittifaki ala ma'nan kulliyyin, akan ma'anar shi ta gaba ɗaya. Kulli daga kullu ne, kullu ai shi ne gaba ɗaya ko, akan ma'anar shi ta gaba ɗaya. Misali, idan sahabbai 10 ko 40 ko 50 ko 100 suka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga hannaye cikin addu'a, to sai dai ɗaya misali ya ce na gan shi a cikin du'a'ul istisqa ya daga hannu. Wani ya ce misali mun zo a jihadi sai ya daga hannaye. Wani ya ce misali na isko shi bayan sallar nafila ya daga hannu. Wani ya ce misali na gan shi bayan ya gama wa'azi ya daga hannu. Kaga yanzu waɗannan duk sun rawaito me daga hannu, amma ba cikin munasaba guda ɗaya ba, lafuzan su daban ne. Wannan a wa'azi ya ce, wannan ya ce a wajen du'a'ul istisqa, wannan ya ce a wajen ahilin jihadi. Amma duka in ka har hada ma'anonin dukkan sun tabbatar da cewa ya daga hannu a cikin addu'a. To sai a ce wannan mutawatir ma'anan la lafzan. Lafazin ba mutawatir ba ne, amma ma'anar abin da lafazin ke isarwa wannan mutawatir. An fahimci wannan? Yace wan farada kullu hadithin bi lafzihi khas. Amma in ka kalli kowane hadisi daga cikin ɗaiɗaikun hadisan ya kaɗaita da lafazin shi keɓantacce. Wan farada kullu hadithin, kowane hadisi ya kaɗaita bi lafzihi khas, da lafazin shi keɓantacce. Me misali shi? Yace misalin wannan ahadithu shafa'a, hadisan da ke tabbatar cewa akwai ceto. In ka ɗauka ka zo ka karanta misali ko da ma'arijul qabul na al-hafiz al-hakami, in kaga ya zo yana tattauna mas'alar shafa'a sai ka ya koro ma hadisai da yawa ko ka ayoyi da yawa, wanda in ka kalli hadisan lafusan su ba ɗaya ba ne, amma dukkan suna tabbatar da shafa'a. Kun san ma'arijul qabul ya dace a cikin ɗalibi yana da shi, saboda daga cikin dalilan da daga cikin littafan da suka himmantu sosai a wajen tattaro dalilan Ahlus sunna akan mas'alolin tauhidi da aqida, wannan littafin yana cikin su. Kamar in ya kawo mas'ala sai kwararo ayoyi, wani lokaci ma an ka buɗe sai ka kaci shafi ɗaya biyu ayoyi zalla ne, yana ka maka dalilan ita mas'alar wanda Ahlus sunna suka tsaya. Haka sai ta kwararo hadisi, haka ya kawo maganganun ma idan yana taimaka maka wajen tattaro dalilai akan mas'ala. Sabanin da kai aka ce ka nemo wata kila kana buƙatar sai ka ɗauko tun daga alhamdulillahi rabbil alamin sai ka zo da jannatu wannan sannan ka iya tattaro ayoyi. To shi ya gama maka wannan aiki. Yace wal mashu ala al khuffayn, da hadisan da suke bayani kan shahi akan khuffi. Shahi akan khuffi, an san al khuffi ko? Wa li ba'dihim, ya zo ga waɗansu malamai sun rere wannan waƙen. Yace mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baytan wahtasab wa ru'yatun shafa'atun wal hawd wa mashu khuffayn wa hadhi ba'd. Yace yana daga cikin mimma tawatara, yana daga cikin hadisan da suke mutawatirai, hadithu man kadhab, hadithin da yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wa man bana lillahi baitan, da man bana lillahi baitan, wanda ya gina ma Allah daki, masallaci ke, wa ihtasaba, kuma yana ladar a wajen Allah, ma'ana da ya gina masallaci saboda Allah, to bana Allahu lahu baitan fil janna. An fahimci wannan? To su waɗannan hadisan mutawatirai ne. Wa ru'yatun, hadithur ru'ya, hadisan da suke bayanin ganin Allah, za a ga Allah gobe kiyama, za a ga Allah cikin gidan aljanna, mutawatirai ne. Shafa'atu, hadisan da suke bayanin ceto, wal haudu, da kuma cewa annabi yana da tabki, Yana da tabki alaihi salatu wassalam. Wa mas'ul khuffayn, da hadisan da suke magana kan al-masu al khuffayn, shahi akan khuffi biyu, sai ce wa hadhi ba'du, wannan wani sashi ne daga cikin waɗannan hadisan, ma'ana ba su kenan ba hadisai mutawatir, saboda malamai suna da tafai da suka rubuta akan hadisai mutawatirai. Daga ciki akwai Abu Ja'far al-Kattani, ya rubuta Nazm al-Mutanathir fi al-hadith al-mutawatir, Nazm al-Mutanathir min al-hadith al-mutawatir. A ciki ya kawo hadisai 310, hadisai 310. Akwai koda Suyuti, Suyuti littafi biyu gare shi, takaitaccen a cikinsu hadisai 200 da nawa ya kawo ciki, ya kwanta na hadisai 200 da wani abu ya kawo, wanda ya sa masu suna al-Azhar al-Mutanathira fil akhbar al-mutawatir. To kaga waɗannan dukkan su littafai ne da aka rubuta. Akwai al-Arba'in fil ahadith al-mutawatira na wannan al-Qannuji, Siddiq Hassan Khan al-Qannuji, da makarantarsu daga cikin malamai. Wato dai hadisai mutawatirai suna da yawa, an fahimta? Da haka idan mutum kuma waɗannan littafai ko abin da ya kama da su, to za ka ga hadisan da suke mutawatirai. An fahimci wannan? Mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baitan wahtasab wa ru'yatun shafa'atun wal hawd wa mashu khuffaini, sai ce wa hadi ba'd. Sai mas'ala ta gaba, wal mutawatir bi qismaihi. Shi hadisi mutawatiri bi qismaihi, lura da kashi kashin shi guda biyu, yufidu awwalan, abu na farko da yake fa'idantarwa shi ne al'ilmu, asali kuma mai al'amalu, aiki. Nan malam yana ishara ne ga wata matsala da malamai suke tattauna asuli, musamman 'yan bid'a kamar Mu'tazila da makamantansu, suna nuna abin da suke ce ma alqat'u, akwai abin da suke ce ma azzannu. Duk abin da kamar wannan su 'yan bid'a sun kirkiro shi saboda rusu sunna da Qur'ani, kamar don su sonce, don su san kasha musu aya ba su iya motsi, to sai suka kirkiro waɗansu ƙa'idodin da in ka tabbatar da su, to in ka ja musu aya da wannan ka'idar sai su sonce su bar aya. In aka zo musamman Mu'tazila, aka zo ana tattauna mas'alar aqida, sai su ce hadisai iri nawa ne? Sai su ce maka iri biyu, muna da mutawatiri, muna da ahad. Sai su ce duk abin da ba mutawatir ba, ha, to bai baka yaqini, baka da tabbas, zato ne kake. Ita kuma aqida ba a gina ta kan zato. Gini kan wannan, kaga duk wani hadisi ahad an yi ne a rusa shi. Idan su ce to hadisan tun da gida biyu ne, akwai mutawatirai, akwai ahad. Qur'ani shi ma mutawatiri. To sai su ce aqida kawai ana kafa ta da abin da yake mutawatir, Qur'ani ko kuma hadisan mutawatirai. Su ma ba barin suke ba, suna zuwa za mu dawo. Sai suka ce to kaga duk abin da ba mutawatir ba ahad ne, shi kuma ahadu yufidu dhanna, zato ne, aqida kuma ba a gina ta kan zato. Da aka sun gama da ahad. Sai suka dawo kan mutawatir, suka ce to shi ma mutawatir din shi karan kanshi mutawatir ne, amma abin da yake nuni zuwa gare shi iri biyu ne. Yana iya zamantowa zanniyud dilala, an fahimta, da kuma me qat'iyyud dilala. Da haka sai su ce qat'iyyud thubut, tabbatuwar mutawatirin ka ba shi ya tabbata, amma zanniyud dilalati, abinda yake nuni zuwa gare shi zannu ne. Ko kuma su ce a mutawatirud dilala, mutawatir as-thubut, a tabbace ya tabbata mutawatiri ne, abinda yake isarwa qat'iyyud dilala.
To kenan in ka sha ayar da ba ta dace da aqida, su ce ita aya din mutawatir ce, ta tabbata, amma abin da take nuni zuwa gare shi shi kuma me su ce zanni. Kenan kaga nan an rusa ahad da mutawatirin ma da aka karɓa, an ce kuma abin da yake nuni gare shi zato ne, me ya rage? Babu, sai abin da ya rage al'aqlu, hankali. Da aka sai su gabatar da hankali akan aya da hadisi. Alaikum salam. An fahimci wannan? Kenan shi al-mutawatir jini ne? Kawo gani. Be please, cikin kuwa da be please.
Ina da shi
Ka cika wata uku?
Eh, na ci.
To ka je ka ba su ma'ana. Wannan ya ba ku. Ya ba ka ba. Masu bibiyar mu ta kafofin sadarwa za ku ji ana zancen jini ba su nuna aka zube ba. Waɗansu ne suka zo neman da yake nan ƙa'idar ɗalibai, muna da ƙa'idar ba da jini. To idan aka samu musulman da suke buƙata, akwai ɗaliban da ke bayarwa, shi da wannan suka. Na. Kenan dai a taƙaice su mu'tazila wannan shi ne manhajinsu wajen roshe dalilan Qur'ani da Sunna. An fahimta? To, malaman mustalahul hadith, a farkon mustalahul hadith zaka suna kawo waɗannan matsaloli cewa mutawatir, duk daga su malaman suna in sun kawo ba don su rusa maka ba, sai dai suna kawo maka ne a babin ka gane dalilan da suka yi juna ƙarfi. An fahimta? Dalilan da suka yi juna ƙarfi, ko da an zo wani babi wanda ake kira babu tarjihi, kamar da za a samu hadisai wanda kamar zahirin suna jayayya, to kaga da ya zo dole sai an yi tarjihi, ta kama a yi tarjihi, za a yi tarjihin mutawatiri akan ahad a ɓangaren kasan mai ƙarfin hujjar ne kawai. An fahimci wannan? Sai ma da ya ce wal mutawatir, shi mutawatir bi qismai, da kashin nan nashi guda biyu, yufidu yana fa'idantar da kai awwala a karon farko al'ilm. Kaga shi mutawatiri yana fa'idantar da kai ilimi wani iri? Al-yaqini, ilimi na yaqini wanda baka da shi. Yanzu cikin mu duk wanda bai zo hajji ba, kana da yaqinin cewa akwai ɗakin Ka'aba, baka da shi, a gani ko baka ba? Saboda irin yadda ka ji labari, ka ji labari, ba maki ka gani ma a talabijin. Wannan yaqini ne qat'an. An fahimta? To da haka shi mutawatiri yana fa'idantar da kai al-ilmu al-yaqini, ilimi na yaqini. An fahimta? Sai ma da ya ce wa huwa, shi wannan ilimin da muke magana akan shi shine al-qat'u, zaka yanke a yanke bi sihhati nisbatihi, da ingancin yingina hadisin ha ila man nuqila anhu, da ingancin jingina maganar ila man nuqila anhu, zuwa ga wanda aka rawaito daga gare shi. An fahimci wannan? Kenan ma'ana mutawatiri in dai labari ne ko kuma hadisi ne mutawatiri, kana da tabbacin cewa wanda aka ce ya faɗi magana tabbas ya bi, ko wanda ya aikata abu tabbas ya aikata. An fahimci wannan? Na biyu, saniyar kenan. Sannan kuma me yana fa'idantar da al'amal, abin da mutawatirin yake kumshe da shi na umarni da ayyuka, to yana nuna cewa fa dole sai ka je ka aiki da wannan nassi. Idan aiki ne aka saka to ka je kai, idan kuma labari ne aka baka to dole ka gaskata. Shi yasa ya ce al'amalu bima dalla alaihi, yana fa'idantar da shi mutawatir kai aiki bima dalla alaihi, da abin da hadisin yayi nuni zuwa gare shi ko labarin yayi nuni zuwa gare shi. In kana khabaran bi tasdiqihi, ka gaskata shi, in kana khabaran, idan labari ne aka baka. Kamar yanzu misali al-Isra, cewa annabi yayi Isra'i ya je sama. Wannan labari wanda mutawatir muna tabbatar da shi yaqinan qat'an a yanke. To me ya rage? Aiki da hadisi, aiki da labaru. Ta wani ɓangare shi ne ka gaskata faruwar wannan abu. Abubakar tun lamarin bai ma kai matakin da mu muke a yau ba, shi ya gaskata. Wani aka ce mishi annabi ya ce Annabi ya ce yayi Isra'i da Mi'raji, ya ce inda ya faɗa da gaske yake. Daga nan ne ma ka ce mai Abubakar Siddiq ne. Wa tatbiqu, kuma mutawatiri yana fa'idantar da mu dabbaka hadisi ko dabbaka labarin, wato aiki da shi kenan, in kana talaban, idan hadisin ko labarin wani abu yake neman ka aikata. Yanzu hadisan da ke cewa ayi sallah mutawatirai ne, haka yi ba haka? Sallah mutawatira ce. Waɗannan hadisan ko waɗannan ayoyin me ake so a gare ka? Shine aiki. An fahimci wannan? Kenan mutawatir yana fa'idantar da ilimi wani iri na yaƙini, sannan kuma yana fa'idantar da me? Al'amal. Yana fa'idantar da al'amal. Wannan shine ƙarshen babin al-mutawatir. To kun ga in kun fahimci mutawatiri da kyau, kuma kuka koma kuka dubi ta'arifin da malam yayi mai ilimin hadisi, mustalah ne, ilmun yu'rafu bihi halul rawi wal marwi min haythu al-qabul wal radd. Mutawatiri ana watsi da shi? Bai watsu. Dan haka ne ma asli mutawatiri suna cewa laysa min mabahith ilmi al-hadith, ba ma mawdu'i ne da ya kamata a tattauna ilimin hadisi. Tunda ilimin hadisi ana koya maka ne yadda za ka gane wannan ya inganta ko bai inganta. Shi kuma mutawatiri babu bincike kan shi. Da abu ya riga zama yanzu misali mutum ya zo ya ce yana son yayi bahasi kan ingancin man kadaba alayya muta'ammid, ba ta mutum lokaci kake, bai buƙatar bahasi. Abinda sahabi 70 suka rawaito bai buƙatar bahasi. Kamar wani zai ce to shi yana so yayi bahasi ma wai an taɓa wani annabi ma da ake ce ma annabi Isa. Babu wannan bahasin da aka mai fa'idar shi. Abu ne wanda yake mafrughun min, an gama da shi, an fahimta. Da haka abin da ya shafi hadisai mutawatirai to babu mai, babu bincike kansu. Duk binciken malamin hadisi zai kare ne cikin mai babin mai al'ahad. To sai wata matsala, sai dai ana iya samun mutum daga cikin malamai ya ce hadisi kaza mutawatiri ne, sai a ce a'a bai kai matsayin mutawatiri. Wanda wannan kuma yana koma ne zuwa ga mai, zuwa ga ababe guda biyu. Na farko, akan wace ka'ida shi malamin yake tafiya. Kaga idan yana tsaya kan ka'idar 10 kamar irin su Suyuti, idan yana tsaya kan ka'idar 12 ko ka'idar 20, wanda a wajen shi 70 ake ce ma mutawatiri, sai ce a wannan ba mutawatiri ne, duk da wane ya ce mutawatiri, saboda shi bai cika ka'idar shi, shi kuma wancan yayi ne ya cika ka'idar shi. To ana samun irin wannan. Sannan ana iya samun a babin kuskure, a babin kuskure mutum ya ɗauka cewa ya kai matsayin mutawatiri, alhali kuma bai kai matsayin mutawatiri. Ba za mu ƙara ba mu shiga a har sai gobe shi a matsayin darasi mai zaman kanshi. Sai akwai wanda ke da neman ƙarin bayani a cikin abin da muka karanta ko babin da muka karanta kayan mu ne. Jayyid. طيب، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.